محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukaki da sake haɗa mu a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa. Allah ya ƙara mata albarka. A wannan safiya ta Alhamis, 17 ga Rabi'in al'awwal, a shekara ta 1444 na lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma 13 ga watan 10 shekara ta 2022 na lissafin miladiyya. La'alla zangonmu na ƙarshe na wannan fasali za mu ce ko babi a karatun da muke na littafin, matanin littafin Ar-Risala ta Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, babi na ma yuf'alu bil muhtadar wa fi ghusl al-mayyit wa kafanihi wa tahnitihi wa hamlihi wa dafnihi. Insha Allah za mu gama wannan babi a wannan darasi namu na 144. Za mu tashi inda ya ce: wallahdu ahabbu ila ahli al-ilm, wallahdu ahabbu ila ahli al-ilm min ash-shaqqi. Nan yana magana ne akan kabari, irin tonan da ake na kabari. Tonon kabari yadda ya zo a shari'a nau'i biyu ne a musulunci. Mun san a musulunci ana tona rami ne a sa mamaci, a sa gawar mamaci mubasharatan a jikin ƙasa. Ba a sa mutum a cikin akwati, a sa akwatin a ƙasar. Wannan ba tsarin musulunci ba. Tsarin musulunci, duk girman mutum, ƙasar ake sawa take taɓa shi, inda ita ce asalinsa. Duk inda aka je aka dawo, nan zai koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Don haka asalin kenan. Kuma sannan dai dama ita ce sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin da ya koya mana kenan. To shi tonon kabari iri biyu ne: akwai allahdu, akwai kuma ashaqqu. Nan bai bayyana mana fassarar kowanne, ko da ke ya gaya mana me ake nufi da allahdu ba tare da bayanin hadisan ba, kamar da dama ya saba uslubin manhajin littattafan fiƙihu, da kuma musamman shi yana ikhtisarin bayanin hukunci ne ya tsaya kan haka. Shi allahad a lugar Larabci an same shi daga karkata, barin tsakiyar abu a karkace. Shi yasa idan mutum ya karkace ya bar hanya ake cewa alhada. Yau alhada. Innal ladhina yulhiduna fi ayati llahi, ko ilhadi karkacewa, asalinsa da yake nan. Wadaru alladhina yulhiduna fi asma'ihi, barin tsakiya da karkacewa. To abin da yasa ake kiran wannan tsarin tona kabari da lahad shine ana tona babban rami da za a sa mamacin a ciki. In aka tona babban rami da faɗinsa, to sai kuma a zo a samu bangon alƙibla, bangon alƙibla, sai a sake wani ramin a jikin bangon, a ƙwaƙwale gefen alƙibla, daidai girman jikin mamacin, a rarake, a rarake, a kwakwale, a kwakwale, sai ya zama in aka ɗauko gawar cusa ta za a yi jikin bangon alƙibla, to sai kuma a gine, to sai a zubo ƙasa kuma cikin wannan ramin wanda yanzu ba komai a cikinsa. An fahimci wannan? Yau, wannan shine ake ce ma mene? Allahad. Allahad. Me ake nufi? Me yasa aka kira shi haka? Saboda ya bar tsakiya ya matsa jikin bango. Galibi kamar da zai ambata mana, ana yin wannan a ƙasar da take mai ƙarfi, mai birji, mai tauri, wadda ba rairayi ba, domin yadda idan aka diya da aka ƙwaƙwalo cikin ƙasar ba zai rufta ba, sai kuma a sa mamacin a ciki, sai kuma a gine. Shi kuma ashaqqu shine kuma ake ce ma ad-darih. Ad-darih ma'anarsa a keta rami, shine tsagawa, asalinsa daga tsagawa. Shi kuma za a yi babban rami, sai kuma a yi wani a tsakiya. Yauwa, shi ba jikin bango ba, bangon yamma ya tunkuɗo shi, bangon gabas ma ya tunkuɗo shi, ya dawo tsakiya. Shi yasa ake ce masa ad-darih, daga turowa, turo abu daga gefen bangon wannan a dawo da shi tsakiya, gefen wannan bangon shi ma a dawo da shi tsakiya, shine daraha. Don an ce daraha, ma'ana mutumin da ya tona kabari irin wannan shakki. An fahimci asalin nan can? Yawwa, to shine irin wanda muka sani mu a nan ake yi. Duk ƙasashen Maghrib al-Arabi, shine North Africa, galibi tunda ƙasashe ne na rairayi, Sahara, yawwa, ƙasar ba mai ƙarfi ba ce, galibi irin wannan ake. Duk da cewa mu kamar mu nan a wasu wuraren namu akwai inda yake mai ƙarfi ɗin. To in an samu damar babu laifi a haka. Akwai zantattuka da yawa. Na farko dai, al-Imamun Nawawi ya ambata ijma'i ne na malamai, ya halatta ai kowanne. Yawwa, kowanne ya halatta. Al-Imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawaihi da sauran manya-manyan fuqaha'u sun ce yin lahadu yafi, yin lahadu yafi. Saboda me? Akwai hadithin Abu Sa'idin, Sa'ad ibn Abi Waqqas, ba Abu Sa'idin, Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda al-Imam Muslim ya ruwaito, yana cewa lokacin da ya zo rasuwa yana ba da umarni cewa idan ya mutu, ya ce: "Falhadu li lahdan, subbu alayya allabina sabban, kama suni'a bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Abinda Sa'ad bin Abi Waqqas ya ambata kenan. Wannan hadisi umarni ne Sa'ad bin Abi Waqqas yake baiwa mutane a lokacinsa, kuma sai ya faɗi abin da yake hujja ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa haka aka yi masa. An gane ai? Tunda ya ce kama suni'a bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ashe haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wanne irin tonon kabari aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allahad ne, ba a shaqqu ba. Na san kun san akwai kissa da ake ambatawa daga Urwatu ibn Zubair, shi yake faɗi cewa akwai masu tonon kabari a Madina guda biyu. Wasu shuruhun ma wasu su ce ɗaya mai lahad shine Abu Talhat al-Ansari, ɗaya kuma mai shaqqu shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Haka wasu suke faɗi a shuruhin wannan, duk da akwai wasu suna da magana akan ingancin riwayar, kamar Malam Albani ya da'afa ta, wasu kuma sun inganta ta, Cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, an tsaya ana tunanin wanne irin kabari za a yi masa. Shine suka ba da shawarar cewa a garin dama akwai mutum biyu, da mai irin wannan tono da mai irin wancan tono. Aka ce a bar wa Allah zaɓin, duk wanda ya fara zuwa to shi za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ga mai yin lahadu shi ya fara zuwa, shikenan sai aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lahadu. Akwai Malam Isa ibn Dinar, kamar yadda Ibn Battal ya kawo a sharhin Bukhari, yana faɗin waɗannan a matsayin sababi cewa wallahdu ahabbu ila al'ulama. Wannan lafazin da muka ga a nan malamin risala ya ambata da ya ce wallahdu ahabbu ila ahli ilmi, to yana koma ne zuwa ga wannan bawan Allah Isa ibn Dinar, ko daga Imam Maliku, tunda shi Isa ibn Dinar ɗalibin Abdurrahman ibn Qasim ne, babban ɗalibin Maliku. Kaga dai abin asali ɗaya ne, kuma yana cikin malamai masu zuhudu da gudun duniya sosai, ya shahara da fiƙihu, bal suna cewa shine ya kai fiƙihu ma gaba ɗaya ƙasar Andalus. Mutumin Tulaitila ne, Tulaitila a ƙasar Andalus, duk dai mutanen Al-Maghrib ne. To yana cikin manya-manyan malamai, yake cewa domin kuwa lahadun nan shi aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ɗansa Ibrahim, an gane? Kuma shi ne abin da aka yi wa Abubakar, shi aka yi wa Umar. Ibn Umar ya ba da wasiya a yi masa shi ma. Haka Umar ibn Khattab shi ma ya ba da wasiya shi ma tonan lahadu za a yi masa. An fahimta? To a ƙasar Madina tana da wannan tauri-taurin da sauƙin da waɗannan abubuwan, ko in ce tonan lahadu ɗin zai yiwu. Idan galibi musamman ka ga baƙi, in ka taɓa zuwa ka ga an kai mamaci, za a ga cewa ƙasar wurin duk haka take, mai tauri ce. Za ka yi lahadun mai sauƙi ne, in aka tona babban rami a koma bangon alƙibla, kamar nan ina kwatanta ne, shi yasa nuna gefen hagu. Kamar mu yanzu a gunmu idan kana tsaye a arewa ko in aka tona babban ramin, ai kaga hagu ne inda gabas take, haka ne? Yawwa. To gefen nan sai a rarake shi, to sai a sa mutum. Har Sayyidina Umar an ruwaito daga gare shi yana cewa in kun yi min lahadu ku sanya kumatuna ya taɓa ƙasa, in ji Sayyidina Umar. Yace in kun min, ma'ana kar a ce za a sa wani abu ya tare kan, yace a bar kan ya taɓa ƙasa, in ji Sayyidina Umar. Yake ba da umarni cewa in ya rasu ga yadda za a yi masa. Duk ma'ana ce fa idza alhiduni, in kuka yi min wannan, ana cewa al-lahad in fi'ilinsa kai abin nan, fi'ilu amrin nasa, ilhadu, ilhadu, ko a ce alhidu, daga in daga alhada yulhidu to sai ya zama alhidu, in kuma lahada sai a ce yalhadu. An fahimta? To sai in fi'ilu amrin ɗinsa sai a ce ilhadu, ilhadu in daga lahada ne, in kuma daga alhada ruba'i ne, an gane? A dai tsarin larabci kamar da kuka sani, to sai a ce alhidu. Wannan shine a dunkule ma'anar wannan tsarin tono na allahad. To shine ce wallahdu ahabbu ila ahli al-ilm, ahabbu ila ahli al-ilm min ash-shaqq. Shi lahadin nan shi yafi soyuwa gun malamai sama da ash-shaqq. Akwai hadithin Ibn Abbas, Abu Dawud ya ruwaito, haka Ibn Majah, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-lahdu lana wash-shaqqu li ghayrina. To shi ma da ta baba akan inganta shi, wasu malamai suna cewa bai inganta ba. Shin me ake nufi da wali ghairina? Ana nufin ahlil kitabi? To ai ya kuma zai zama gashi a Madina an samu mutum biyu, la'alla sai dai in a babin asali yake nufi, cewa asalin ga waɗanda suka saba yin wannan, mu kuma mun saba yin wannan.
Amma kamar da al-Imam an-Nawawi ya ambata, ijma'i ne na malamai, kowanne aka yi ya halatta. In aka yi shakku yayi, in aka yi mene? Lahadu yayi. Shi yasa a ƙarshe malaman suka tsaya akan wani abu, kuma ina ga wannan shine karatun ƙarshe da ya kamata a tafi da shi. A duba irin ƙasar me ya dace da ita, to shi ya fi dacewa a yi. An fahimta? Idan sauƙin lahadun zai yiwu saboda ƙasar ba mai zaizayowa ba ce, mai taurin ce, to a yi lahadin. In kuma mai zaizayowa ce za ta zubo in an tona lahadin, to a bar shi sai a yi shakku. Inda kaga shi shakkun babu rubtawa. A wasu wuraren shi shakkun ana yin gini a gefensa guda biyu. Ba kamar da mu nan kun ga idan aka sa mamacin ba wani gini da ake ƙara yi haka iya zurfinsa, to sai kuma a sa abubuwa da za a sa a sama, ko misali a tukunya ko taburma ko ice ko makamantansu. In an gine da bulo, shine allabin ɗin dama da aka yi daga tub, da aka yi daga labin, a sa ƙasa kwaɓaɓɓiya, sai a yi abin nan tubali. In an yi tubali ba laifi ba ne, ya ɗan yi tudu. In kuma an bashi kamar da muke duk ɗaya ne, babu matsala. Amma dai ya zama cewa an gine shi ɗin, a ɗora wani abun sai kuma a gine da ƙasa da tubali da kwaɓaɓɓiyar ƙasa. Galibi mun kun ga jika ƙasar kawai ake sai a sa haka. Ana so ya zama kwaɓaɓɓiya kuma mai ɗan ƙarfi da za ta daɗe wani abu bai lalata ta ba. Wannan gaskiya da muke ta gaggawa ɗin nan, za ka ga ba ta ba da ƙarfin da ake so, nan da nan abubuwa da yawa za su shiga. Na? Nan da nan suke afkawa, ba sai an yi gaggawa. Shi yasa ake son idan an samu rasuwar, tura masu tonon nan da wuri, idan an je kuma duk a shirya komai. Na je ba sau ɗaya ba a Albaƙi a Madina in rasuwa ta auku. Kullum ina gaya mana wannan don mu ɗan samu mu koya, kuma alhamdulillah dai akwai tsarin koyan wasu darussa ma a nan ɗin da ina ji na ambata mana. Za ka ga su can duk kayan aikin nan komai akwai, hatta masu aikin aikinsu suke yi, aikin gwamnati suke yi na hukuma da albashinsu, su masu tonon kabarin. Yau na kowa in aka kawo, ba magana ce ta ai ta yawo a nemo wasu ‘yan uwa su zo su yi, da wanda ya iya da wanda bai iya ba duk su zo, kuma a zo a ta neman a gyara, mu zo mu ta ba da umarni, mu tsaya, rufe can, ɗauko nan, kowa kuma ya iya. Su can ba ruwansu, kawai tsayawa za ka yi nan da nan a gama da tukunyar da abubuwan duk da za a yi na ginin duk akwai su a wuri. To wannan dai duk zai sauƙaƙa. Alhamdulillah ga wurinmu nan a masallaci an gina shi, har abin wankan an kawo. Kawai haɗin kan al'umma ake so da ‘yan abubuwan da suka rage a fara, har training ga nan an su malam sun je an musu training da aiku ne ko? Da Malam Shaibu da arama gwani Malam Musa, har Abuja aka je aka yi musu training na yin wankan gawa. Kuma muna sa rai insha Allah in an fara a nan masallacin, abin da muke so shine ya zama duk wanda ya rasu a Dutse a ko ina, to kawai a ɗauko shi a kawo nan, sai a yi wankan a nan, in ma a asibiti ne, in ma a ina ne, a ɗauko shi a kawo. In aka yi wankan a nan, sai kuma a yi masa sallah a daidai lokacin kowace sallah ta dace. Zai samu falalar al'umma, maimakon kullum ana ta karumo mutane, wannan na kasuwa, wannan na ofis, a taho kowane lokaci duk sallah sai a samu, kamar da kuka ga ana yi a harami a Makka da Madina. Insha Allah zai faru bi idnillahi ta'ala muna fata Allah ya ba mu iko. Barakallahu fikum. Mu karasa dai, ya ce wa huwa, ga fassarar al-lahd, an yuhfara lil mayyit, a tona wa mamaci, tahta al-jurfi, ƙarƙashin ramin, fi ha'itin, ha'it qiblati al-qabri, mudaf ne da mudaf ilayhi guda uku, fi ha'iti qiblati al-qabri, a bangon alƙiblar kabarin. An fahimta? Tunda an ce alƙiblar kabari, kaga kabarin shine farko zaka nema, Sai ɓangaren alƙiblarsa. To wannan bangon na ɓangaren alƙiblar, bayan an tona babban rami, to sai a samu, ya ce shi wa zalika idza kanat turbatan sulbatan. Wannan yana kasancewa idan ƙasar ta zama wato mai ƙarfi ce, mai ƙarfi wadda take tsandauri, wato turbatan ƙasa wadda take sulbatan mai tauri mai ƙarfi, la ta tahayyalu, ba za ta riƙa zubowa ba. Zubar ƙasa sunansa kenan. Kathiban mahila, ko shine yawwa mahil, abin nan shine zubowar abu, riƙa ba kwararowa kamar muke faɗi. Inda ƙasa ce, a inda ruwa ne sai a ce ya kwararo, ko? To in ƙasa kuma rairayi sai a ce ya malalo, ya zubo, ko me kuma? A'a, ba rubtawa ba, rubtawa daban. E, nan Hausa ce ake zance. Ƙasa ta riƙa zubowa haka a hankali a hankali, ko ta zama shay'an fa shay'an, a dunkule, wannan ya ballo, wannan ya ballo, to wannan daban. Shi kuma rairayi dai da zaka zubo shi haka ya riƙa, ya fi sauƙi a ce malala, kamar yadda ruwa idan abin misali ƙasar in a jike take, ai haka muke cewa shi ma ko ya dan malalo, duk da ruwa ma ana kiransa malalowa, zubowa dai haka. Duk dai kun gane dai me yake, to ya isa. Eh, insha Allah. Shine ma'anar la tatahayyalu, tatahayyal wala tataqatta'u. To tataqatta'u kuma shine wanda yake yana yayyankowa shay'an fa shay'an, ba zubowa gaba ɗaya suke ba. Kun ga idan ya zama juz'u ba'dha ma'a ba'd, sashen sa a jikin sashe yake, shine tatahayyalu. In kuma qit'atan qit'atan, yanki yanki yake fadowa, an gane? Yau wannan yanki ya fada na wannan yanki fada, shine tataqatta'u. Idan dai ƙasar ta zama dai ba ta da ƙarfi, yauwa, za ta riƙa zubowa, ta malalo, ta kwararo, ta fado, ta didde, yauwa. Wa kadhalika fu'ila bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da aka aikata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma me ake kallo har ake kafa hujja da wannan? Na farko, wannan hadisin Muslim na Sa'ad ibn Abi Waqqas a cikin Muslim, ko tunda ya dangana cewa haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, kuma kaga kenan an samu sunna dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma shi da kansa kafin ya rasu haka yayi wa ɗansa Ibrahim. An fahimta? Kamar da muka wannan magana ta Isa ibn Dinar. Sannan kuma haka aka yi wa Abubakar, haka aka yi wa Umar. Manzon Allah ku sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai zaban masa abin da yake shine mafi ƙasa ba, tunda ku lahadun nan aka yi, in dai ana zancen mufadala, fifitawa tsakanin lahad da kuma mene ashaqqu, to al-lahad din shine mafifici, tunda aka yi wa manzon Allah duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafifici. An fahimci abin? Wannan shine asalin zancen malamai. To amma duk da haka mai da muka ambata dai, darasin mu na ƙarshe, ko in ce abin da za mu tafi da shi dai ƙarshen wannan darasi shine malamai sun yi ijma'i akan halaccin kowanne. Don haka sai a duba ƙasar wacce iri ce, sai a yi wanda ya dace. An gane? Shi ke nan zancen. Amma kuma an fahimci menene lahadu, kuma an fahimci menene mai shakku. Shi kenan darasinmu ya ƙare. Insha Allah sai mu tsaya a nan. Darasinmu mai zuwa sai mu tashi sabon babi, babun fis salati alal jana'izi wa du'a'i lil mayyit. Allah subhanahu ta'ala ya gafarta wa dukkan mamata da suka rasu daga cikin musulmi. Allah ya ƙara mana ilimi, Allah ya ƙara kwaɗaitar da mu akan sanin muhimmancin ilimi. Ɗan uwa musulmi, kun ga wannan magana ce akan ya za a yi da kai ko da ni in mun bar wannan duniya. Ba lamari ne da za a bar shi ga wasu mutane babu ilimi ba. In dai har wannan abun shi ma sai an tsaya an kwakwale kwakwale, an faɗo malam wane ya ce ma, ashe magana ce babba ta ilimi. Shi ilimin addini komai mai muhimmanci ne a cikinsa.
Saboda so ake kayi yadda Allah ya ce ayi, kayi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi. In ku haka ne, kaga yana buƙatar riwaya, tantance riwaya, ingancin riwaya ko yawwa, yaya kuma malamai suka fahimce abin, ya suka zuba shi a cikin littattafan fiqihu, mu kuma mu karanta mu gane, saboda me ake so a wurin mu aiki irin wannan. Yau da haka ba lamari ne da za a bashi a yi da ka ba. Shi yasa a riƙa karatun wannan matsalolin, a san su sosai bisa ilimi, yadda duk lokacin da wani hali ya faru da ake neman wa zai yi, ba sai an je ana nemo. Yanzu kaga al'adar mu nan akwai wasu mutane da ake ajiya, kullum in abun ya faru su za a je a nemo, da wata tsohuwa wadda kila ba karatu ma ta iya ba, bata san komai, sai a ɗauko, in mace ce ta mutu haka za a zo sai a bar mata sai yadda ta yi, kuma kila ma ba ta da karatun komai. Duk da dai ina ji yanzu duk an sauƙaƙa waɗannan abubuwan saboda karatu da akan yi ko. To haka muke fata a ci gaba da karatun, ya zama kowa ya iya abin ba tare da tsoro ba. Kar a ci idan mamaci ya mutu duk kuma a tsorata, duk a juya baya a bar shi, sai wani mutum ne mara tsoro ko wani haka mutum za a gani wani kazamu kazami ko mai hulɗa da aljanu ko wani boka boka. A bai kamata ba. Mutanen kirki su ya kamata su zo kusa da mutumin da ya rasu musulmi, saboda a san me za a yi masa, yadda aka aikata bisa sunnar, ko in ce yadda ake aikatawa bisa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah muke roƙo ya gafarta wa mamatanmu, Allah kuma ya biya wa kowa bukatunsa na alheri, Allah ya ba mu zama lafiya. Dukkan wanda ke cikin wata damuwa a cikin ƴan uwa musulmi, muna roƙon Allah ya yi masa damuwarsa. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka tsare mu daga fitintunu, Allah ka taimaki samarinmu, ka ƙara musu tsayuwa akan tafarki, Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimake mu, dukkan al'ummar musulmi, Allah ka ɗora mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum assalam. Na'am. Ai mun yi zancen wa yukrahu al-bina'u 'ala al-quburi. Duk zancen ginin da muke a nan, muna zancen gini a cikin kabarin ne, ba a saman kabari an gama binne mamaci ba. Ginin da ake zance a cikin ramin babban da aka yi, yawwa, in aka zo ƙasa ba daga sama ba, sai a kwakwale gefen alƙibla daidai size girman jikin mamaci, to sai a tura shi ciki, sai kuma a gini. To ginin duk da ake zance a wannan darasin a ina ne? A cikin kabarin ne. Haka shi ma wannan shakku ginin da muke zance na tubali da sauransu da sauransu duk a ina ne? A cikin kabarin ne, inda za a lulluɓe wato gawar bayan an sa ta a cikin wannan babban ramin, in an sa kai a cikin ƙaramin ramin da aka tsaga a tsakiya. An fahimta? Yawwa. To sai kuma a gini a saman wannan ƙaramin ramin, sai kuma a zubo ƙasa gaba ɗaya, sai a kwara ta a cikin babban ramin, sai a lulluɓe shi gaba ɗaya, sai a bar shi kamu ɗaya tsawonsa. Shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba a gini a saman kabari da zai zama wata alama ko a zo a riƙa yin abubuwa na ibada ba. Wannan kuma ina jin tunda mun tattauna shi bai wuce darasi uku ko huɗu a baya ba, ina ga bai kamata a manta shi ba. Ko? Ba dole ba ne, gwargwadon abin da ya samu ai amfani da shi. Kuma kamar da muka ambata, ba zancen a fara mai da ta yamma ko ta gabas ko kowace aka mai duk ɗaya ne, babu nan, duk ba karatu ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya manta. Wa alaikum salam. Na'am. A'a, baka nan shi ma muka yi zancen ba a siminti, ba a plaster. Eh, haka ake barinsa. Na'am. A'a, oho, to yayi kyau wannan tambayar. Wallahdu ahabbu ila ahli ilmi shine ke tambaya. Ana nufin shi aka fi so a yi wa malamai in sun mutu? A'a, ana nufin malamai sun fi son a yawaita yin lahadu saboda shi aka yi wa manzon Allah sallallahu li fadlihi ala shaqqi. Eh, shi ake nufi. Barakallahu fikum. Insha Allah. Insha Allah.